Yan uwa musulmi, abu na biyar daga cikin haƙoƙinsa shine koyi da shiryansa, koyi da shi. Kaman yaya? Maganganunsa. Yanzu ma ya gaya mana hadisin sahabin da Annabi sallallahu alaihi ya tsaya ya kama ruwa, shi ma ya tsaya ya kama ruwa, Abdullahi bin Umar radiyallahu an. Koyi da shi maganganunsa, in ya ce wannan abun gaskiya ne, in duk duniya sun karyata, muna nan akan gaskiyar mu. Wallahi muna nan tsaye cak. In ma za ka kalle mu gidadawa, mun yarda, amma ranar alkiyama sai an san waye makaryaci kuma ba gidaje. Sai alamuna gadan manil kadhabul ashir. Za a zo a haɗu ai, akwai rayuwa ta biyu. To don haka koyi da shi a furuci, koyi da shi a aƙida. A aƙidarka, Allah subhanahu ta'ala ya ce Allah yana sama, Allah yana sama. Allah ya daidaita kan al'arshi, Allah ya daidaita kan al'arshi. Ya daidaita ba mu sani ba, imani wajibi. Tambaya akan sa biɗa, ba za mu tambaya ba dan ba a bautar da mu da tambayan haka ba. Dan haka nan kawai za mu haɗa aljanna, Allah zai mana bayani in ya so. In bai so ba, mu dai muna aljanna muna shan lagwada. Asarar me muka yi? Babu. Jama'a, kun gane? Yawwa, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam aqida shine farko, koyi da shi a maganganunka, koyi da shi a suturanka, ka sa sutura yanda ya sa sutura. An fahimta ko? Halittanka, ya ce a cika gemu, ko ka cika gemu, a share bakin baki, a share gashin baki. An fahimci wannan? Auren mu in ya zo, kar mi sallah a sahun gaba, a zo ɗaura auren mu a ga muna sakin layi. A tsarki da fitsari kenan. Ina amfanin zuwa makaranta an zo aure ana biɗa? Kawai mi za mu koyi da shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ai dai ba mu gane maka ba, kai wani murɗaɗɗe ne. Wallahi hadisi ne, ku yi haƙuri. Mun ka bakanta mana rai, Allah ya ba ku haƙuri, amma wallahi sai an yi sunna. Eh, duk wanda zai ji haushi ya ji, wanda za mu lallaɓe shi ba bi shi gida mu ba shi haƙuri, wanda ya kamata mu buɗe mar wuta alburushi za mu ɗura mai na bayanai, kawai mu yi gaba mu. Saboda idan mutum ɗan san rai ne, ya san gaskiya ya take, kuma yana faɗa ya kashe sunna Annabi, to don me za a yi masa kara? Me amfanin masa kara? Babu. Ana soyayya don Allah, ana ƙiyayya don Allah, ana yarda don Allah, ana ƙi don Allah. A matsayinka na musulmin ƙwarai dole ka yarda da wannan. Akwai no-go area. Idan Allah da manzansa sun ce ba nan bane, to wallahi ba nan bane, kawai a yi haƙuri. In sun ce nan ne, to a lallashi duk wanda zai lallasu ya zo aje, don mun fi so a bi. Amma wanda ya fandare ya ce annabin bai isa ba, a to mu muna nan a wurin Annabi. In ka dawo ka zo mu ci gaba, in baka dawo ba za mu ci gaba da kiranka muna ma addu'a. Ko ba shi kenan ba? Rikici dama mu ba gadon gidanmu ba ne, ba ma rikici. Allah ka shiryar da mu.